Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام رفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم.
الله.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا فتاب عليكم فتاب عليكم. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم فالآن باشرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام رفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم فتاب عليكم. Na.
Qur'ani ya riƙe kamalan ko?
Wani ya ɗaga ni mana. Ban ji ba. Faɗa da ƙarfi mana. Wa fa'ankum fala na bashirun wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimu siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allahum yattaqun. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan ba ta yi sosai ba. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Kan mu shiga tafsiri, yau 10 ne, yau daren 20, ma'ana yau ne za a fara neman daren Lailatul Qadri. Sai mu ɗan yi bayani kaɗan, duk da jiya mun karanta ayan da take nasaba da shi, shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Mun yi bayani akan cewa a ita Ramadan tana da maziya guda biyu. Na farko shine a cikinsa aka saukar da Alkur'ani jumlatan wahida daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza nan saman duniya.
Sannan kuma a cikinsa akwai dare guda ɗaya ta fi Lailatul Qadri, ita ce Lailatul Qadri, ta fi dararruka 1000 wanda babu Lailatul Qadri a cikinta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ay alquran fi Lailatul Qadr. Mun saukar da alqur'ani a daren Lailatul Qadri. Ai sharafun azim, wannan girmamawa ne mai girma, ɗaukaka ce mai girma. Amaral mala'ikatu, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'iku, fanaqaluhu min al-lawhil mahfuz, sun ciro shi daga lauhul mahfuz jumlatan wahida, ma'ana gaba ɗaya alkur'ani din aka tattaro shi aka ɗauko shi a lauhul mahfuz ila baitul izza, zuwa ga baitul izza fi sama'i duniya. Ita baitul izza din tana nan a wannan sama ta duniya. In aka ce saman duniya, ita ce saman da muke kallon nan, ita ce sama ta farko. A nan aka zo aka ajiye. Dalili, a samu saukin saukarwa, saboda lokacin wanda za a sauka, wanda za a saukowa alkur'ani ya zo shine Muhammadu Rasulullahi. An fahimci zancen? To saboda haka shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Ina mutawakkil ne? A damun wannan zuwa nan, wannan ba ta yin sosai. An fahimci zancen? Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidin safara kiramin barara. Summa nuzila ba'da zalika, bayan da an zo an ajiye shi a baitul izza, to daga nan sai aka fara saukarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mufarrakan, a rarrabe, hasbil waqa'iku, gwargwadon cewa idan wani abu ya faru sai a je a ɗauko shi a zuba. Yanzu misali kamar inna anzalnahu nan, sababin nuzul nashi, sahabban manzan Allah sun kai koka ne cewa ya Rasulullahi, mu ne fiyayyun al'umma, mu ne kaza, mu ne kaza, amma duk da haka mu shekarunmu kaɗan ne, amma shekarun al'umman da suka gabata suna yin shekara 600, 700, mu kuma 60, 70 muke yi. To ya za mu riski wayannan mutanen a wajen ibada? Shine Allah ya ce, sai ce to yanzu a ɗauko inna anzalna lokacin ta yayi, mana shine hasbi waqi'i, gwargwadon abin da ya faru. An bai zancen ko? To shine sai a ɗauko ayan sai a sauko da shi. Yanzu ayan da yau za mu tashi a tafsirinmu shine wai za sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Wa sa'ala jama'atu, jama'a ne da yawa suka tambayi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, har rabbuna qaribun, shin Ubangijinmu yana kusa? Fa nunajihi, mu gana da shi. Ubangijinmu yana kusa ne mu gana da shi. Am rabbuna ba'id, ko kuma Ubangijinmu yana nesa, fa nunadihi, mu kira shi, mana mu ce ya Allah, wanda yana nesa ba sai kai holo kafin ya ji ba. Sai shine to sai aka ce to yanzu wannan ayan lokacinsa yayi, shine sai aka ɗauko fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna.
Shine idan abu ya faro sai a ɗauko aya ɗaya, aya biyu, aya uku, ana sauko da shi a gwargwadon abin da yanzu a yanzu lokacin abin da ya faru. An bai zancen ko? To shine Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa sai aka saukarwa manzala sallam fi salasi wa ishiruna sanatan, a cikin shekara 23 aka saukarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alkur'ani. Manzala sai da ya kai shekara 40 sannan aka aiko shi da annabci. To daga nan ne sai aya ta fara sauka, ta fara sauka, wannan yau ya sauka, gobe wannan suran ya sauka, jibi wannan aya ya sauka. A cikin shekara 23 aka saukarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Ƙur'anin da aka zo aka ajiye shi a Baitul Izza, wanda aka ciro shi daga Lauhul Mahfuz, aka gama saukarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin shekaru 23. Ai ma'ana fi Lailatul Qadr, mun sauko da Alqur'ani nan jumlatan wahidan daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a daren Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, ta'zimun li sha'niha, saboda girmama sha'aninta. Me ya sanar da kai daren Lailatul Qadri? Lailatul Qadri, ai daren Lailatul Qadri khairun min alf shahr, ya fi watanni 1000. Ya fi watanni 1000. Laisa fiha Lailatul Qadr, wanda babu daren Lailatul Qadri a cikinsa. Daren nan da aka ce tafi dare 1000, malamai suka ce kusan shekara 80 da 'yan kai ne, shekara 80 da 'yan kai. An fahimci zancen? To kaga dai ko guda ɗaya ka samu, ai ka tsira. Guda ɗaya kawai a rayuwanka a ce ka yi gamo da katar ka samu dare guda ɗaya ta Lailatul Qadri, to daidai yake da kana bauta wa Ubangiji na tsawon shekara 83 da 'yan watanni. Yanzu wannan bonanza, ba dan kana cikin wannan al'umma ba, ina za ka same ta? Allah bai baiwa wani al'umma daren Lailatul Qadri ba sai al'umman Annabi Muhammadu. Saboda haka daren Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ay barakatiha, albarkacinsa, alal ibadi, abi sabayi, khairun min alfi shahr, ya fi watanni 1000. Wal amalu salih fiha, kyawawan ayyuka a cikinsu, afdalu minhu fi alfi sharin khaliyan minha. Saboda haka aikin alkhairi a cikinsa ya fi watanni 1000 wanda babu daren Lailatul Qadri a cikinsa. A daren Lailatul Qadri mai zai faru? Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku za su sauko, war ruhu, da ruhu, fiha, a cikinsa. Malamai suka ce ai tanazzalul mala'ikatu, mala'iku za su sauko, wa hum sukanu Sidratul Muntaha, su ne mazaunan Sidratul Muntaha. Wayannan mala'iku ne za su sauko a wannan daren, in ji malamai. An mai zancen ko? Au gairuhum, ko kuma waninsu. An fahimci zancen? Wa ruhu, shi ruhu ɗin, kila kaji ko ba jiya mun yi karatu ba nan akan daren Lailatul Qadri ɗin da akan mala'ika Jibrilu. Wa ruhu ɗin, kaga yanzu a nan kaga malam abin da yake cewa wa ruhu, da aka ce wa ruhu, kila, ka gane ko, an ce, eh, kaga ma'ana akwai wani zance kenan har yanzu. Shi na aka ce kila, an ce huwa Jibrilu. A wani faɗin an ce Jibrilu ne, saboda me? Li qawlihi ta'ala nazala bihi ruhul amin ala qalbi mushaq. Abubakar Almaskin shi bai tafi a wannan matafiyar ba, cewa yayi a shi Jibrilu ɗin ba shi ma jinsi mala'ika ne ba, tunda Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu, to shi me ya ware shi da jinsin mala'iku ‘yan uwansa? An bai zancen ko?
To in ba su sani ba, ce mufassirun, in ba su sani ba to su yi shiru mana, su ce Allahu a'lamu. Ba shi ya fi ba? Yawwa, wasu ma sun ce ruhun nan Annabi Muhammadu ne. An fahimci zancen ko? Yawwa. Wa qawluhu bi izni rabbihim, faɗinsa da ya ce to da izinin ubangijinsu, ai bi amrihi ta'ala, da umarnin Ubangiji, min kulli amrin, daga dukkanin ai bi sababi kulli shay'in qadahu Allahu fiha ila sanatil qabila. Dalilin duk wani hukunce hukunce na arziktawa, na talautarwa, na wani ya yi rashin lafiya, na wani ya samu sauƙi, na wani ya samu sarauta, na wani a cire shi daga sarauta, duk bajet ɗin a wannan daren Allah yake yinsa. Allah ka yi mana bajet mai kyau. Musallake mu ma biliyoyi nan da ake ta irgawa ɗin nan, a ce daga wannan shekaran ba maganar miliyan za mu irga ba, ce biliyoyi za mu irga mu ba. Allah ka yi mana haka dan alfarman manzan Allah. Salamun ai salamun khabarun mubtada muqaddam wa hiya mubtada muakhar, ai hiya salamun, ai ita ce aminci ila tulu'il fajr, ma'ana aminci tabbata a gare ku, ana tai muku aminci, ana yi muku addu'a hatta alfijir ya ketoro. Ai wa atlaqa alaiha salamu li kasratihi min al mala'ikati, saboda yawan mala'ikun da a wannan daren za su sauko. An fahimci zancen? An Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. An karbo wannan hadisi daga Abu Huraira, shi kuma ya karbo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce man qama lailatal qadri, duk mutumin da ya sai da daren Lailatul Qadri imanan, da imani, wa ihtisaban, da neman sakamako a wajen Ubangiji, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, duk abin da ya gabata na zunubansa Allah zai gafarta masa. Wato shi yasa wani lokaci ni in na zauna na yi nazari, an fahimci zancen, sai in ga cewa ta yaya za a yi al'ummar manzan Allah ya shiga wuta. Wallahi ni wannan wani lokaci yana tunani na. Sabanin wasu da suke ta zabga al'ummar manzan Allah cikin wuta, to ni tunanin da nake yi, ya za a yi musulmi al'ummar manzan Allah ya shiga wuta? Ni wannan shine ƙwaƙwalwa na kullum. Yanzu bari mu kamo wannan. Manzan Allah yana cewa Allah ya baiwa al'umma na abubuwa guda biyar wanda bai baiwa wasu annabawan da suka gabata ba. Ko jibi ne ko shekaran jiya ne mun karanta wannan hadisi. An fahimci zancen ko? To a na farkon dare na farko na watan Ramadan Allah zai dube mu. Wanda Allah ya dube su da idon rahama ba zai azabtar da su ba. Sannan kuma a kowane dare Allah zai yanta mutum 70,000 tabbatattu 'yan wuta. Haka za a zo, haka za a zo hatta daren Lailatul Qadri. Daga tun farkon daren na azumi na farko da aka fara yanta mutane dubu kaza, dubu kaza, lokaci kaza, dubu kaza ɗin nan, shine za a tattara adadinsu a daren Lailatul Qadri, a sake kuma bonanza irin adadin wayannan mutane, ba na rana ɗaya ba fa, na wannan kwana inda a ce a 27 aka gani, to tun daga farkon Ramadan adadin abin da aka yanta zuwa 27 din shine adadin wannan Allah zai sake yanta su a daren Lailatul Qadri. An bayan zancen? Sannan mun karanta a cikin wannan hadisin, ƙarshen daren watan Ramadana Allah zai ce ya gafarta mana gaba ɗaya. A wani hadisi, idan muka je muka yi sallan Idi muna dawowa, Allah ya tara mala'iku ya ce idan bawa kam idan ya je ya yi bare-bare ya gama aikinsa, me yake so a yi masa? Kudin jingansa yake so a bashi.
Ya ce to gabayina sun yi azumi watan Ramadan, sun je sun yi sallah, suna dawowa suna jiran gafara, saboda haka ku shaida na gafarta musu. Ramadan bai wuce ba, manzala ya sake cewa man sama Ramadana summa tabahu sitta min Shawwal fa ka'annama sama dahara kullu. Wanda ya yi azumi watan Ramadana, sannan ya zo ya bi kwana 6 bayan watan Ramadana a cikin watan Shawwal, kamar ya azumci shekara gaba ɗaya. Ana nan za a zo a fara aikin hajji. Wanda duk ya je ya yi aikin hajji, hajjul mabrur laysa lahu jaza'u illa aljanna. Hajji kubutacciya ba ta da wata sakamako in ba aljanna ba. Sannan a watan Zulhijja 10 na farko, manzala yana cewa ma min ayyamin amalu salifihin na ahabbu ila Allah min hazi ayyamul ashr aw kama qala. Manzala ya sake cewa wannan kwanaki 10 na Zulhijja, babu wata rana, babu wata kwana a cikin kwanakin duk duniya, babu wata rana a cikin ranakun duk duniya da Allah yake so a bauta masa a ciki kamar wayannan kwanaki guda 10. A wani hadisi ma na cewa azumin wannan kwana guda ɗaya din daidai yake da azumin shekara guda ɗaya. Wanda ya raya daren wannan kwanaki 10 din kamar ya raya daren Lailatul Qadri ne. Kuna jin wannan gara basa? An bai zance ko? Idan muka masa a cikin wannan kwana 10 din, akwai wata rana guda ɗaya a cikinsa, sunanta yawmal Arafa, ranar Arafa. Manzala ya cewa siyamu yawmul Arafa inni atasibu ala Allahi an yukaffira sanatal atiyata wal madiyata. Idan kai azumin ranar Arafa, manzo Allah ya ce ni ina sammani, sammani na manzan Allah aka ce tabbatarwa ne. A tabbace Allah zai gafarta maka zunubinka na shekara guda ɗaya wanda ya wuce, da kuma zunubinka na shekara guda ɗaya in advance wanda zai zo. Azumi kwana ɗaya baka an yake bugawa. Gashi defender, gashi kuma number 9. Tun da 'yan bol suna nan ba sai mu gaya musu turancin da suka fi fahimta ba. Abin zancen ko? To wannan bai kare ba, washe gari za a ce sallah. Kuma a wannan ranar Arafa ɗin, Allah yana yanta mutane adadin tumakan Banu Kilab. Saboda yawan tumakansu Allah ya yi misali da su. Gashin fa, gashin tinkiya guda ɗaya ma nawa ne? Ba ma ɗakin tinkiya guda, aka ce adadin tumakansu. An ce a ranar Arafa adadin Ubangiji mutanen da zai yanta su daga wuta, ko a daren Lailatul Qadri ba wata rana da ake yanta mutane kamar sa aka ce. To shi yasa nake tunani, ta yaya musulmi zai shiga wuta? An bai zancen ko? Wannan bai wuce ba fa. In muka kama gaba kaɗan za a ce to an shiga Muharram. A cikinsa shi ma akwai Ashura'a. Ashura'a ɗin nan akwai wata a cikinsa Allah ya gafarta wasu mutanen da suka gabata, kuma Allah zai sake gafarta wasu masu zuwa. Hasa'is nashi in zaka kiranta shi ya wuce madiyawa. A wannan ranar ne Allah ya sayratar da Annabi Musa daga kaidin Fir'auna. A wannan ranar ne Annabi Ibrahim Allah ya yi masa kaza. A wannan ranar ne Annabi Nuhu Allah ya yi masa kaza. A wannan annabawa barjak. Sannan manzo Allah shi ma ya ce saumu yawmul Ashura, shi ma haka ne Allah zai gafarta wa mutum zunubansa na shekara ɗaya cif. To don girman Allah, in dai ba wannan mutum ne wanda ne Allah ya riga ya sine masa ba. Ya za a yi ka zo ka fito a al'umman manzan Allah ka je ka shiga wuta? Wanda ba gefe ɗaya muka yi magana ba. A sallah kaɗai idan muka zo muka ce za mu yi bayani, alwala kawai idan ka yi, duk wani zunubanka Allah ya gafarta maka. Taku daga gidanka, daga ofis naka, daga kasuwanka, wajen sai da manguronka, da wanda ka yi ka tafi masallaci, to insha Allah ta'ala shi wannan din taku din kowanne lada za a rubuta maka. Idan ka zo ka yi sallah, duk zunubanka Allah ya riga ya gafarta maka. Wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallahi, ni fa na halaka. Ya ce, me ya faru? Allah ya sallallahu shaidan ne ya ɗebe ni, na ga wata yarinya. Ya ce ya yi taro masu ɗin wannan yarinya, ya shashafa ta, ya yi wasa da ita. Ya ce kawai dai jima'i ne bai yi da ita ba. Sai manzo Allah ya ce, bai ce masa komai ba. Sai suka tashi suka yi sallar la'asar. Sai Allah ya saukar da innal hasanati yuzhibuna sai'at zalika zikra lizakirina. Aka yi sallah, ya ce sallah baka ji aya ya sauka ba? Innal hasanati yuzhibuna sai'at, kyawawan aiki suna tafiyar da munanan ayyuki. Shi yasa ake son ka dinga bin munanan ayyukanka da kyawawan ayyuka. Ittabi sai'ata bil hasanati. To saboda haka ba ƙaramin rahama ba ne Allah ya sa ka fita a cikin al'umman Muhammadu Rasulullah. To saboda haka dalilan da ya sa a wannan hadisi rawahul hamsa, malaman hadisi guda biyar su suka rawaici hadisin nan. Anin nabi sallallahu alaihi annahu uriya amaran nasi qablahu. An karbo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi cewa Allah ya nuna masa shekarun al'umman, shekarun mutanensa, a amaran nasi qablahu, shekarun mutanen da suka gabace mu. Aw ma sha Allahu min zalika fa ka'annama taqasara a amara ummatihi. Sai ya ga cewa ai shekarun al'ummunsa sun takaita. Da wayancan da suka wuce a taƙaice shine a ce mutum zai yi shekara 60, a shekara 600. Wannan shine a takaicensu. Shekara 1000, shekara 500, shekara kaza. To saboda haka mu kuma suttuna au sab'una. Saboda haka sai manzo Allah ya ga cewa fa to ai wannan shekarun yayi kadan, ya za a ce al'umma na su riski wayancan a kyawawan ayyuka. Allah ya bugu min al'amali ma balaga gairu fi tulil umrihi fa atahu Allahu lailatul qadri khairun min alf shahr. Rawahu Imam Malik. Wannan hadisi Imam Malik ne ya rawaito shi. Falamma alima annabi sallallahu alaihi wasallam anna a'mara umam sabiqa kanat tarabbu ala 500 sanatin wa ma sha Allahu min zalika. Lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya san cewa al'ummun da suka gabace mu cewa sukan yi shekara 500 da abin da kuma yayi sama min zalika, ka kasrati a'malihim saliha, kuma ga yawan ayyuka na kyawawa da suke yi, istaksara a amaru ummatuhu, al'ummansa kuma shekarunsu ya karanta. Li adami idrakim, ya za a yi mutum da ya shekara 500, kai da ka yi shekara 60 ka yi wani aiki ka riski wancan, kaga ai ba zai yiwu ba. Idrakihim min as-salihati kama balaga ghayruhum fa atahu Allah ta'ala wa li ummatihi lailatul qadri. Sai shine Allah ya saukar mana da daren lailatul qadri. Wa mimma warada fi kasrati amalihim, abin da aka karɓo na irin yawan aikin da mutanen da suka gabace mu suke yi. An bayan zancen ko? Salihati marawa anna ahadul muluki sabikina, abin da aka ruwaito daga cikin sarakunan da suka wuce, atahu Allahu alfa waladan, shi wannan mutum Allah ya bashi ƴaƴa 1000. Ƴaƴa 1000 nan.
Komanda, a tafi filin yaƙin, a yi wata ana gumurzo. In aka kashe ɗan, sai rundunar su dawo, sai ya sake ɗauka ɗansa guda ɗaya ya sa shi shine komanda, a je filin yaƙin, in an kashe a dawo. A haka ‘'ya'yansa 1000 duk suka mutu, a nan suka yi shahada. Sarki bai hakura ba. Shi kansa wannan sarkin, sai da 'ya'yan suka kare, sai shi kuma ya sake hada runduna, ya shiga shi ne kwamandan, aka tafi aka yi yaki, shi ma a filin yaki din kuma ya yi shahada. To da sahabai suka ji wannan irin wannan gara abin da wayancan suka yi, suka san sun san cewa su ba za su samu irin wannan ba. Suka ce, to ya Rasulullah, ya za mu yi mutarar da wannan mutum alada? Shine sai Allah ya ba mu daren Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Falamma sabiya sahabata zalika min annabi sallam ghabatu zalika almalak wa tamannaw mislu hadha al-amal jalil. Asani na biyu ashanu jalilu shani fadahum la Lailatul Qadr, sai Allah ya ba mu daren Lailatul Qadr, wa hiya khairun min alf shahr. Min fada'il Lailatul Qadr, har yanzu daga cikin falalan daren Lailatul Qadri, li maulana al-marhum ash-shaq as-saqa al-kabir radiyallahu anhu wa li ibn Abi Hatim bi sanadihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakara yawman arba'atun min al-anbiya'i bani Isra'ila. Wata rana Allah manzo Allah ya ambaci annabawan banu Isra'ila guda huɗu. An bayan zancen su kuma ku ji abin da suka yi. Wa hum Ayyuba, a cikinsu akwai annabi Ayyuba wa Zakariya wa Hizqil wa Yusha'u. Kun fahimci zancen? Annabi Ayuba da annabi Zakariya da annabi Hizqil. Kasan shine wanda ba cika cin sunansa ba. An bayyana ko? Sai kuma Yusha'u alaihim salam. Abadullah 80 sanatan, suka bauta wa Allah shekara 80, lam ya'suhu, ba su taba saba masa ba. Shekara 80 suna bauta wa Allah, ba su gwargwado da kiftawar ido ba su taba saba wa Allah ba. Lam ya'suhu farfatal aini, kiftawar ido ba su saba wa Allah ba. Fa ajabal ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban manzala suka yi mamaki daga wannan. Fa tahu Jibrilu, sai Jibrilu ya sauko. Fa kala ajabat ummatuka min haza, al'umman ka suna mamakin wannan ne? To ai ga abin da yafi wancan mamaki. Min haza, inna Allah ta'ala anzala alaikum khairan min zalika fa qara alaihi inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sai aka ba mu daren Lailatul Qadr. To saboda haka dare Lailatul Qadri dare ne mai girma, dare ne da kuma ana neman falalarsa. Shi yasa da zo mun faɗa cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan watan Ramadana goman ƙarshe ya kama, to yana raya daren, yana tada iyalansa, kuma yana ɗaure ɗamara. Kasan yin an ɗaure ɗamara ai yaki za a. An fahimta ko? To saboda haka dare ne mai alfarma. Manzo Allah ya ce ku neme shi a goma na ƙarshe, a goma na ƙarshe ma kuma a neme shi a wutiri. Ma'ana wutiri shine lissafi mai kwalli. A neme shi ko a 21, ko a 23, ko a 25, ko a 27, ko a 29. Galibin mutanen Saudiya masu sun yi amanna kawai daren Lailatul Qadri 27 ne. An bayan zancen ko? To amma dai magana ta gaskiya shine a saya kamar yadda annabi ya faɗa, a neme shi. Me yasa Allah ya ɓoye daren Lailatul Qadri a goma na ƙarshe? Malamai suka ce dan Allah yana so a bauta masa a cikin dararrukan gaba ɗaya ne, shi yasa Allah ya ɓoye shi. Kai da ma Allah ya sauwaka maka, yanzu ba ya kamata ma a bar mu ba a ce wannan daren iri wannan, a ce a kwana 30 kowane dare a ce muna lalubanta. To wannan ba fa manzan Allah ya nema mana wannan sauƙi. Manzan Allah ya yi itikafi a goma na farko don neman daren Lailatul Qadri, bai samu ba, sai ya sake shiga 10 na sakiya ya nema ba Lailatul Qadri, sai manzala ce to daren Lailatul Qadri yana 10 na ƙarshe kuma a wutiri. Ba nema maka sauƙi ba? Inda an bar mu to tun daga farkon Ramadan ne har ƙarshe za mu dinga laluba. An bayan zancen ko? To wannan ma rahamar manzan Allah ne ya jawo mana wannan. Allah ya saka wa Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu dawo tafsiri. Wai za sa'alaka ibadi, a na manta, Nana Aisha tana cewa ya Rasulullahi, idan na yi muwafaka, na yi gamo da katar, na ga daren Lailatul Qadri, me zan ce? Manzo Allah ya ce sai ki faɗa Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Amma dai galibi abin da ake so wannan daren a raya shi da salloli da karatun Alkur'ani da nafilfilu da tasbihi da istighfari da salatun Annabi, musamman a yawaita yawan karanta Alkur'ani a cikinsa. Allah ya ba mu albarkacin, Allah ya sa mu yi gamo da katar da shi. Wasa'ala jama'atu Annabi sallallahu alaihi wasallam a qaribun rabbuna fa nunajihi am ba'id fa nunadihi. Jama'a ne suka tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, shin kan Ubangijinmu da muke bauta, in ka kwalla kira ma ina muryanka zai kai saman al'arshi? Kawai zan jago. To saboda haka sai Allah ya sauko da wannan aya, wai za sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. La ila kai dan adam akwai rikici. Ka saya mana iya inda Allah ya ajiye ka. Yanzu ne ka ji, wai za sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni a kaina, to gaya musu ni ba da kan al'arshi. Ka fahimci zancen? Fa inni qaribun, ni ina kusa da su. La ilaha illallah. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ni ina kusa da mutum fiye da jijiyar wuyarsa, wanda ta taso daga ƙwaƙwalwa, ta biyo ta wuya, ta biyo ta baya, har ta sauko har kasa. Shi ake cewa hablul warid. Ya faro daga har ƙwaƙwalwa ne har ya sauka diga jiki. Fa inni qaribun minhum, ni ina kusa da su. Sai malaman tafsir suka ce bi ilmi, da ilmi na. Kai ko? Fa akhbirhum bizalika, ba su labari ya Rasulullahi, kar su wahalar da kansu su zo suna kulla man kira. Amma zan ce ko ni ina kusa da su. Eh? Bi ilmi, da ilmi na, ai wa sam'i, da jina, wa basari, da ganina, wa kudrati, da ikona, wa iradati, da ikona. Walam yaqul bi zatihi, shi mai tafsiri bai ce da zatinsa ba. An bayan zancen? Wa in kana sifatu la tufariqu zat, duk da kasancewar siffa ba ta rabuwa da zati. Kun fahimci karatun nan? Idonka ba a jikinka yake ba, jinka ba tare da kai yake ba. Ko za ka bar jinka a gida kai ka zo nan yanzu? Ko akwai wanda zai manta ganinsa a kasuwa ya zo nan? Ko akwai wanda zai manta iliminsa a makaranta, a jami'a, ya shigo gari ya ce, ab yaya, ai na manta da ilmi na. Zati da siffa ba sa rabuwa. Jinka da ganinka da kunnenka ba suna tare da kai da'iman tattar. Shi ma Allah haka yake, da jinsa da ganinsa da zatinsa duk suna tare. An fahimci zancen ko? Me yasa aka ce bi ilmihi? Li'annahu rubbama yatawahhamu lil qasiri, me takaitawa zai iya yayi wahami alhululu, masu cewa Allah yana cikin wani abu, Allah zai sauko cikin wani abu, to za su zo su takaita, su zo su yi shirka. Shi yasa aka jawo aka faɗa Cewa bi ilmihi. Yau karatun na cikin gida ne fa, banda bare gayyan sodi icen baka zo karatun nan ba tukunnan. Mai cewa Allah yana zaune akan al'arshi. Malam, ina tauhidi bayan ka mai da Allah gunki, ka ce yana zaune akan al'arshi? Ina Allah yake lokacin da ba al'arshi din? Al'arshi halitta ne. Kai in aka ce maka fa al'arshin a ina take, ka gamu da aiki ba. Ka nemo mana kawai a ina al'arshin take. Malam, ka bar kawai Allah da sha'aninsa. Billahi la ilaha, in ka ce Allah yana kan al'arshi, to ni yanzu ba wannan nake ne ba. Ka zo ka gaya mana al'arshi din a ina take tuko. Kaga dai dole ya ce a sama ko? To Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi. Ba al'arshi ba fa tukunan, kursiyu din ta girmi saman bakwai, ta girmi kasan bakwai. To ya ina za mu sami al'arshi yanzu? Kujerar, bari mu fassara ta, kujerar ta girmi saman bakwai, ta girmi kasan bakwai. To yaya gadon? Manzo Allah ya ce inda za ka ɗauki wannan kasan da muke kai ka jefa ta kasa ta biyu, kamar zobe ne ka cire ka jefar kana tafiya cikin jirgin sama. Akwai nan da za ka samu wannan zoben? Haka zai bata a kasa ta biyu. A taƙaice, inda za ka ɗauki kasan bakon nan gaba ɗayanta ka jefa ta sama ɗaya, to haka ita ma za ta ɓata fat, kamar zobe ka cire ka jefar a daji. Amma zancen? To ita kasan bakwai ɗin da saman bakon, inda za ka ɗauka ka jefa ta kan kursi, ita ma ɓatawa za ta yi kaf gaba ɗaya, kamar ka cire zobe ne ka jefar a daji. Ana fahimtar karatun? To ɗauko saman bakwai ɗin da kasan bakwai ɗin da kursi ɗin duk ka jefa su kan al'arshi, su ma ɓatawa za su yi, haihata haihata, ba za su ake samu ba. To da Allah, al'arshi tana ina? Ko 'yan gidan TV za su taimaka? ATV kuke ko? ATV, to ko ku za ku, tunda ku 'yan jarida ne, ko ku za ku taimaka? Eh? Ku gano mana a ina al'arshin nan take. Malam, ka saya a iya inda Allah ya aje ka. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba a neme ka a wani country Allah yake ba, ba a neme ka da kasan wannan ba, ba a neme ka a ina Allah, duk ba a san ka wani ba. Ka balle ka je ka aje Allah a saman bakwai. Ka gane ko? Wannan duk mai aje Allah mujassimi ne, sun mai da Allah jiki ne. Don ba yanzu ba saboda ni jiki ba ne na zauna kan kujerar nan, ko ba haka ba ne? Yanzu ni in iska ne zan zauna akan wannan ne? To saboda haka baka san Allah ba, laisa kamislihi shay'un. Saboda haka yanzu shine a nan abin da malam yake cewa, saboda an ce ne bi ilmihi, saboda a takaitawa masu hulul, fa ya kawo fil khairati, saboda kar su je su shiga rudu. Rudu shine mutum yana cewa Allah yana kan al'arshi, Allah yana saukowa daga sama ka nuzuli haza, sai mutum ya fara takawa tap tap daga sitap, ya ce wai Allah haka yake saukowa daga sama. Yanzu wani bai mai da Allah jiki ba? Ko mutum ya ce maka saboda nauyin Allah da ya zauna al'arshi, saboda nauyin al'arshi yana kiki kamar wai sabuwar siddi. Sabuwar siddi idan ka sa shi kan arakumi ko kan doki, kaga za ka ji shi yana kiki kiki kiki, ko ba haka ba? To wai saboda nauyin Ubangiji da ya zauna akan al'arshi, wai yana kiki kiki. To na ce to ya nemi mai ƙarfi mana wanda zai ɗauke shi ya kera, tunda shi kadirun ne ala kulli shay. Ko ba haka ba? Eh? Sannan kuma al'arshi, in ka ce haka ba, akwai abu guda biyu da zai biyo baya. Yanzu kujerar da nake zaune a kanta nan, wallahi saboda ta fi ni ƙarfi ne ta ɗauke ni.
Ba ka fahimta ba zancen nan? Don kujeran nan ya fi ni ƙarfi ne, sha sa ta riƙe ni na zauna daram, ba ta karye ba. Yanzu inda za a yi min kujerar kara in zauna, rumus zai yi. Ko ba ku fahimci zancen ba? To sannan kuma ita al'arshin nan mala'iku ne guda takwas suke ɗauke da shi. Kuma zancen ko? To yanzu kaga mala'ikun nan guda takwas sun fi al'arshi ƙarfi. Ko ba haka ba ne? Ko ba su fi ba? Tunda su suka ɗauke ta suka riƙe ta, kaga sun fi al'arshi ƙarfi. Kama zan ce ko? To kaga a nan abin da kake so ka tabbatar cewa al'arshi ya fi Allah ƙarfi. Sannan wayannan mala'iku guda takwas sun fi Allah da al'arshin ƙarfi. Shasa kana shiga masifa za ka dinga sawa kanka. Kana tafiya irin wayannan maganganun, za ka je ka dinga jefa kanka bala'i ne wanda ba za ka iya ka fita a cikinsa ba. To yanzu wayannan mala'iku takwas in suka yi mitin ba za su iya su yi ku ba? Ya to sojoji da suke kuku ba saboda sun fi shugaban kasan ƙarfi ba ne suka yi ku suka ƙwace, ko ba haka ba ne? Shi yanzu na Nijar ɗin nan ba shi ne ma shi ne shugaban sojojin ba? Da ya ga dama kawai wuf ya cire ya kama shi ya hau ya zauna. To saboda haka ku bar Allah a inda ya siffanta kansa. Kar ka shiga inda ba a neme ka ba. Kuma istiwa'in nan tun da ake manzo Allah bai taba fassara istiwa'i da Allah ya zauna akan al'arshi ba. Sahabbai ba su taba tambaya manzan Allah yaya istiwa'i yake ba. Saboda haka ‘yan uwa, a taƙaice malamai suka ce wa amma man faniya an wujudihi falam yashhad illa Allah. To an zo gonan arifai ba. Yanzu wannan fa sharhan Imam Suyuti ne na wannan. To yanzu ma'arifan, kaga ya ba maganar su Shehu Ibrahim su Shehu Tijjani ake yi ba. Su ma sufaye ne. Sha sa duniyar duk a hannun sufaye yake. Ka gane ko? Sai ya ce amma wanda ya riga ya yi fana'i, ma'ana fana'i ka kare a cikin abu shi ne fana'i. To wanda ya riga ya yi fana'i ya kare, eh? Wa amma man faniya an wujudihi, daga samuwarsa, falam yashhad, shi baya ganin wani abu in ba Allah ba. Ma'ana baya halartar wani, baya halartowar wani abu in ba Allah ba. Abin zancen ko? Fakan zala an hijab, shi babu hijabu ya riga ya gushe daga ciki, ba hijab a cikin zuciyar, babu hijabi, an kawar da shi. To wannan shine masifar, kai baka je an kawar maka da wannan hijabi ba, shi yasa kake ganin Allah yana sama yana zaune, mala'iku su suke control, ko kuma iliminsa ne suke guri kaza. A'a, shi wannan duka kai nisa malam. Shi yasa Allah ya ce a nan ce ta wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun, ni ina kusa da bayina. Wa ya ce maka ina nesa? Ma min najwa salasatu illa huwa rabi'uhum. In ku uku ne, Allah shine na hudunku. In ku huɗu ne, Allah shine na biyar ku. In kai kadai ne, Allah shine na biyunku. In ku miliyan ne, Allah shine miliyan da ɗaya. Saboda haka dole sai ka zo wajen subaye sun wanke wannan hijabin kafin ka gane Allah. Shine yanzu gashi na cewa shi wannan faqad zala anhul hijabu, an riga an cire masa hijabi. Fala hayrata, babu wani dimuwa a tare da shi akan Allah. Fala khairata indahu, babu wani dimuwa a tare da shi. Iza lam yashhad gairuhu, in dai bai duban wani Allah. Shi yasa Allah ce maka huwal awwalu, shine farko, huwal akhiru, shine ƙarshe, huwal zahiru, shine duk abin da kake gani. Aka ce zahiri, abin da duk kake gani.
Huwal baɗinu, abin da baka ganin ma huwa. Awwalu huwa, ahiru huwa, zahiru huwa, baɗinu huwa. Huwa, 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 huwa. Saboda haka dole malam ka zo mu narkar da kai in kana son wannan din. Ka ban zance ko? To saboda haka wa inna ma hassal mufassirul ilmu bizalika li'annahu min sifatil ikhatati. Abinda malaman mufassiruna suka ce bi ilmihi bizalika li'annahu min sifatil ikhati, shi saboda ilmi din wato siffa ce da yake kewaye komai da komai. Wa min galabatin rahmatihi, saboda galabar rahmar Ubangiji subhanahu wata'ala, annahu wasafa nafsahu bil qurbi. Allah ya siffanta kansa da kusanci. An bai zan ko? Wa illa, in ba haka ba, fal muqtada tauhidu, mafi bayyanan tauhidi shine wasifatu bil bu'di, a siffanta Allah da nesa. Aidan, amma dai har haka din, bil itibaril mutaqaddim, saboda lura da kasan kowa a bashi hakkinsa mana. Kawai zancen ko? Kowa a bashi hakkinsa. Yanzu wayannan da suka ce ya Rasulallahi, shin Allahnmu yana nesa ne ko yana kusa da mu? Yanzu inda an ce masa a'a, Allah yana nesa fa, to zai fidda sammani. Akwai nisan tafiya. Kawai zancen ko? Kuma ba wani muryan da zai isa can wajen. To saboda haka shi a wajen Allah nisa da kusa, da akwai da babu, dare da dare, dare da rana, ruwa da sanyi da zafi, akwai da babu, duk ɗaya ne a wajen Allah. Shi yasa arifan suka ce shi Allah yana nan tun kafin komai bayyana, kuma a yanzu ma yana nan kamar yadda yake a da, ba canji. Allah ya samu gane. Fa akhbirhum, ka ba su labari, bizalika, cewa ni ina kusa da su. Ujibu da'wata da'i, ina amsa addu'an mai addu'a, ina amsa kiran mai kira. An fahimtar da ko? Ina amsa da wata da'i, addu'a mai addu'a, amma sharadin iza da an sai ya kira ni. Inda ya kira mun, to zan amsa masa. Bi inalatihi ma sa'ala, saboda in bashi abin da ya roka din. Ka roke ni mata, kai malam, Allah yayi fa. Sha sa malam, ya za ka yi ka gane Allah a irin wannan tauhidin naka? Yanzu nan cikinmu na ai duk mutum nawa muke? Kaddara a ce mutum 100. Ka fahimci zancen? Yanzu duk wani mutum 100 ɗin nan, a ce kuma duk yarenmu daban-daban, kowa yanzu a cikin minti 1 kawai a ce to kowa ya faɗi bukatunsa a yaren da kai sanar. Allah ya riga ya san a yaren da kuma abin da ka faɗan duka ya sani. Wannan na takaita muku kenan fa. To inda duk duniya za su haɗu da yaruka daban-daban, a ce idan aka haɗu don kowane mutum a fi na duniya na a ce yarensa shi kaɗai ne, ya roki Allah da wannan yaren da abin da yake so don duk Allah ya sani, ba translation. Kar ma ka fada a zuciyarka ne, in ya darsu ya sani, don shi yake darsawa a idon ma zuciyar ma. To wannan ya gagara ba ɗau ne kawai ka saya a iya naka fahimta. In aka ce Allah kawai huwallahu, shikenan, ka ɗaya Allah kawai. Amma duk lokacin da kaka ce za ka yi shishigi, wai kai tauhidi, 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 ina ka san tauhidi? Tauhidin ka kawai ka je ka aje Allah yana zaune a al'arshi kamar Tinubu yana Abuja a Bila. Ya Allah zai zama haka? Haka ma'ana ce aka faɗa. Ko shi in ka je wataƙila ba lallai ka same shi a bilan ba. Watakila ma in ka je yanzu baya kasa ma. Ka gane ko? Ai ma'ana wuya ne a ce maka sarki yana kan mulki, shi nan ba. Sarki yana gadon mulki. To yanzu in ka je zaka same shi a gadon? Watakila ma baya gari, wataƙila ma baya kasan.
An bayan zancen ko? To saboda haka bari mu ƙara samu tashi, lokaci yayi. Ina muke? Ko mun gama ayan ne? Aha. Ujibu da'wata da'i, zan amsa addu'an mai amsa mai kira, iza da'an, idan ya roƙe ni, bi inalatihi ma sa'ala, saboda in bashi abin da ya roƙa. Fal yastajibu li, su amsa mun du'a'i, kira na, bi ta'ati, ma'ana su yi da biyayya. Wal yu'minu, su yi imani, yudamu alal imani, kuma su dawwama akan imani din. Bi da ni, la'allakum yarshiduna, lallai ya hataduna, za su shiryu. Allah ka shiryar da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shabban zakiya. Allahumma salli ala sayyidina.